Da ya raba faɗan Rahama Sa'idu da Samha M Inuwa ya raba auren uwarsa. Yawa, faɗan matan Bebi da kuma Seyi Tinubu ake yi, magana ake na faɗan manya. Yawa, amma dai matsalan Rahama Sa'idu, ke rubutun da kike na Turancin nan mu ba ganewa muke ba, kin san mu ba Turawa ba ne. Yawa, ke kuma Samha, wake-waken da kike na Hausa, ita kuma Rahama Sa'idu ba ta ganewa. Wannan faɗan dai a fara kiran suna. Yawa, faɗan kuɗi ne. Yawa, a ci gaba da nuna kayan shaguna da office office. Yawa, duk wanda ya ce zai ajiye su ya yi sulhu, to ya yi sulhun auren uwarsa. Yawa, sai da ku ci gaba da ita Rahama Sa'idu, ita da well educated, ita rubutu take yi irin na classes. Ita kuma Samha Bahaushiya ce, ita tana kishin yarenta, ita waƙa take yi. Yawa, wanda bai son mu birbidin birjami. Ita kuma, if you don't love me, yawa, and don't competition with me, yawa, my senior with you. Yawa, I hope dai kun fahimta.
Jama'a, yau ba sai ina baza waƙa na kawai sai na ga na faɗa page Rahama Sa'idu ba, kuma sai na ga ta yi posting tana tarawa, tana tsikarwa, tana cewa wai if copying was a job, some people will be employed full time. Kawai sai kuma na wuce sai na faɗa page sama, sai tana cewa wai wasu sun unfollowing ɗinta, ita ma bata ma sani ba, sai da mutane suka yi wata ƙawarta ce ko waye ta ce mata wancan fa ta unfollowing ɗinta. Sai muka duba gaba ɗaya, tana ta scrolling, tana nuna, tana ta scrolling, sai da ƙyar jama'a na leƙo muku inda na ga wanda ta ce wai follow, saboda all wa'anda take following suna following ɗinta ba friends ne su. Guda ɗaya ce muka ga ta sa foye ya fito a matsayin following. Wace ce wannan? Rahama Sa'idu. Wannan hatsaniyar ta fara ne sakamakon wannan sabon shago da Sama ta buɗe. To ke kuwa sai nake ganin idan ƙawarka abu ya same ta ko kuma wani, ina so kuke da ku ci gaba da growing tare, ba wai a sai lalle na fi ki ba ko kuma sai lalle ta fi ni. Ai da man ya tsuma da ya fito da Allah halicci ya tsuma bai halicce su kai ɗaya ba. Dole akwai lokacin da zaki fi ni, dole akwai lokacin da zan fita. Kuma inda za ta kwanta da hankali Sama, ita ba za ta ce wai irin Sama na mata baƙin ciki ko wani abu ba, saboda shagunan zanawa Sama kuma shagunan zanawa, kuma ita Sama bata jawo shi ba lokacin da kika buɗe shago a ta lokacin da ita ta riga ki buɗe shago bata yi shi ba sai ke yanzu. To Allah ya samu dace, wannan kawayen zamanin nan sai a hankali. Amma ku me kuke tunani? Wasu kuma suna cewa har yanzu ita ba da Sama take ba, amma mun kuma mun gani ta yi unfollowing Sama. Duk wannan katsanin da suka yi kwanaki, kun ga bata unfollowing ta ba sai recently da ta buɗe shago. Kuna ganin sana ta yi sana ne ma, to Allah ya baki maganin sa. Follow me for no reason.
Sama Inuwa bata ji daɗin wannan unfollow da aka yi mata batun da har ta kawo shi media. Wannan abu dai ba za a ce baƙin ciki ba ne, don waɗanda 'yan comment section suke ta ambaton sunanta, ba za a ce baƙin ciki take akan wannan buɗe shago da ta yi ba, sai dai wata sabga dai can ta haɗo su, can wata sabga su ce. Inda Sama ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, ta ringa duno jarumai, kun gansu kala kala, jaruman TikTok ne, jaruman fim ne, jarumai ne na ko'ina. Ta nuna ta ce duk gasu su friends ne. To dan ita kwalli ɗaya ke unfollow ɗinta, me zai damu? To ke ma ki blocking ɗinta, ki haƙura, ki ja bakin ki ki muyi na me na maganar kin damu ma kenan. Ai haka kin nuna mata cewa kin damu, tunda dai kina da irin waɗannan gwasaka gijiga gijigai a ciki, har da irin su Sayyada Sadiya a cikin friends. Can ma na ji wasu yan iska wai suke cewa wai Sayyada wai ta canja hali. Ita take zaune da iyayenta lafiya, uwa da uba tana zaune da su lafiya, ta sa su a daular duniya. To me wani hali za ta canja? Ai halin nan nata mai kyau shi muke fata ta ci gaba da yi, kuma tana cikin daular duniya. Kai, yan comment section, wai can ga Sama nan a gefe, can kuma na ga wata tana cewa wai wani tsufa ya nuna. To shine me dama ta ce ita motsin gado ne? Ai sai da bata ce ita motsin gado bace ba. Wai me ake gudu a shekaru ne? Kowa zai zo. In kina tunanin ai wata ta tsufa, ke ma baki tsufa.
Barka da zuwa tashan labaran Arewa Hausa. Idan wannan ne zuwanka ko zuwanki na farko, kar dai a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku kuma.
Rahama Sa'idu, wannan caption ɗin yayi yawa, it's too much, Samha ba ta ji. And maganan gaskiya, joke aside, gaskiya Samha M Inuwa, shagonki from A to Z kin yi copying shagon Rahama Sa'idu ne completely. Let's be serious, mu ga kanmu gaskiya. From A to Z kin copy abun shagon Rahama Sa'idu ne completely. Like there is no any other single thing wanda kika bari a shagon Rahama Sa'idu wanda baki copy na shi ba. Everything is copy. Copy and paste kika yi. But na money dey talk. In baka da kuɗi ma ba za ka iya yin copy ba. So congratulations, Samha M Inuwa. Ke kuma Rama, rest. Rest. Yanzu kin sa abu da media sai a ce kina baƙin ciki ne. So rest. Ko kuma me naji kuke cewa batun Murja comment section take ta yi?
Ku ji tsoron Allah, baiwar Allah nan ta yi aure, ba za ku fita harkarta ba. Kai, TikTok. Faɗan Samha M Inuwa da Rahama Sa'idu ba kowa bane haddasa shi face Fatima Sadau Sisters. Ke ce. Ke kika tambaye Rahama Sa'idu, kika tambaye ta batun friends ɗinta, ita kuma ta ce miki ai ita like ba ta da friends, something kamar su suke zo su manne mata. So Samha ta yi fushi, ta kuma ta je haushi. She now put out on call, ta kira Baby, ta ce ina son ka min copying shagon Sama Rama, sannan ka mun pasting. Baby kuma ya ce ba damuwa, kama daga kafinta har ta bulb, guys, har tiles iri ɗaya ne. Even kayayyakin da suke ciki ma the same iri abu ɗaya ne. You guys should go and check it. Like, Baby Samha, you too do. Money na water, shegiya Samha sai da ke. Kai, Samha kin burge ni a nan. Na money dey talk. What? Copy and paste duniya.
Faɗa. Mene?
To shi da ma namiji a addinin Musulunci mata huɗu aka ce aura ai. Ku zo ni gaba ɗaya fa zan iya wallahi.
Ai ban ma ji abin da Surayya ta ce bane ma, ban ma ji abin da ta ce bane ta ce.
Ai abun maganan dama da aka fara kenan, tana ce miki saurayinku, sai ke ce mata dan me za ta ce saurayinku, waye saurayinku? Sai kika ce mata sai ta ce Soja Boy ko Soja Boy ne ko menene, sai na ce okay. To kin ga ko da kuka soyayya ku biyu, waye ce muku wani abu?
A'a, wai mu biyu yaushe muka ce muna soyayya da shi mu biyu?
Yanzu da kuka gama faɗa a nan.
To social media ne suka faɗa ko?
Yanzu mata ba ku da aiki sai gulma dan Allah.
Wannan ana miki magana 'yan social media ne suke wannan maganan. Suka mamaye da abin kan shi gaba ɗaya.
Surayya.
Na'am.
Habibiya, ba ku da aiki ku sai gulma in kun taru. Me ya kawo maganan skin ɗina is clean? Ita kuma wannan aya sunanta Amrati. Adda cewa ko I'm so fresh, I'm so clean. Ni ce to ke Amrati, ai ba mu taɓa haɗuwa da ke ba, mu taɓa haɗa ido ba, ya aka yi kazan.
Thank you, thank you.
To, okay. To duka yanzu ka gama question ɗinka ko duka za ka bi mu ka tambaye mu, mu duka biyar, mu duka huɗu ne ko?
Dama dama ma su yan na saman gabaki ɗaya mata na ne. Dama dama sunan saman gabaki ɗaya mata na ne. Surayya uwar gida, Ummu Amarya, Aisha ta uku.
Inna lillahi.
A to kuna nan kuna to ai wannan ga muku haka, kuna nan wannan ta ce skin ɗina, wannan ta ce wannan, wannan ta ce wannan, babe.
No. No,
Allah na gode maka.
Ya aka yi?
Listen to me, ba wai muna maganan ko skin ɗinka ko me ba. Akwai mutumin da ko baka taɓa ganin shi ba za ka gane cewa he's so irin like he's clean kawai ko da baka taɓa haɗuwa da mutum ba.
To ai mata huɗu aka ce namiji ya aura.
Oh, mata huɗu aka ce ya aure.
Mata huɗu aka ce namiji ya aura.
Okay, yanzu kenan duka gaba ɗaya kai ka ma yi accepting.
Zan aure ku duka. Duk ku gama gulman, duk zan aure ku in kawo ku gidan aji. Dama gida na fi bedroom.
Who is the best one? Aisha?
Hello?
No, Surayya is the uwar gida gaskiya.
Assalamu alaikum.
Baby.
Surayya ce uwar gida, sarautar mata, in ta ba ku umarni duka za ku bi. Sai follow by
Ta ina zan yadda ni in yadda, ta ina zan yadda ka auro su? Ai ni kana aure na magana ya ƙare.
A tsaya mana. To ba gida Tsaya mana.
Ya za a yi ka aure su suna ƙawaye na?
Tsaya mana, tsaya mana, tsaya mana, tsaya, tsaya.
Sweetie, ajiye kyamara guri ɗaya mana.
Tsaya mana. Kina ji? Ku kuka fara ɗauko maganan nan, aka fara magana. Ni yanzu dawowa na kenan daga gurin shooting wallahi. So yanzu na shigo na ga Habibiya tana ta live, na ce bari in shigo. To tunda kun fara kuna magana, wannan ta ce he's fresh, wannan ta ce ta yi dating nashi 2021, wannan ta yi murmushi, wannan ta yi blushing, duk zan tattara ku in aure ku duka, ba shikenan ba? Sai a zauna lafiya. In kun tashi ku hau live ɗin ku yi ta faɗin sarran ku duka mijin ku ne.
Ai ko an haɗa bom.
Ba wani bom, duka lafiya kalau za ku zauna in dai ni ne.
Ta ina za mu zauna lafiya ƙalau?
Gaskiya.
Ummu, ba za ku zauna lafiya kalau ba?
Na bana ji fa. Like 12 da wani abu yayi, ba wani ji ne.
Wallahi zan yi decasting ɗinki. Ummu, zan yi decasting ɗinki, an samun da kyau. An samu an samu.
Like ni da fim ɗina? Ni da fim ɗina?
Wallahi. Zan yi decasting ɗinki fa.
Ni da fim.
Ummu ke kuma tun ɗazu ni Soja ban gane wannan abun ba.
Habibiya uwar gida.
Ita Ummu tun ɗazu da ta hauro kan live ɗin nan, ba abin da duk ita ma ta sa bebe ta dinga zuba. Saboda tana jin bebe ta ce wane Usman, Ummu ta dage.
Ƙawarka da shi ka je kana ce mata wai ka na san shi.
Eh, da gaske ne, da gaske ne.
Kaza ne kin gane irin abun.
Da gaske ne.
To idan kai ka zama matured enough, ba wai sai ka fito kana cewa wai kai ka san wani ka ce za mu yi waya da bebe mu ihu.
But are you still together?
Kin ga comments ɗin Ishak a ƙasa kenan.
Kin gane? Kin gane ni Amura yadda na ɗauka wai dan ka san mutum wai ka zo kana cewa wai ko dan ya zama wani celebrity ko wani abu ka zo kana cewa ka san
Wait, wait, wait. Amra, tsaya. Baby. Wait, bebe, bebe issue. Bebe issue. Amrat.
Na'am.
Ki ma faɗa mana kin san Usman?
Gaskiya ni ba sanin shi ne ba wallahi. Abin da yasa na ce yana da ƙanshi, gaskiya ni na taɓa cin karo da shi a Hilton. Gaskiya.
A ina?
Ya wuce na wuce a Hilton.
A ina? A ina?
Ya wuce na wuce wallahi, ni kan na Hilton, Hilton.
Okay. A Abuja kenan.
Kin gane? Wallahi ne na ƙanshi, eh, ƙanshi mai kyau wallahi.
Okay. Allah.
Inda ke yasa na ce masuri gaskiya he wannan.
Kun gaisa kuma ko?
A'a, ban gane ba ke fa Ummu, na gane duk ke kika haɗa wannan abun. Wai kun lura da Ummu, duk ita ta sa
Kika ta haɗa koko da giya, koko da giya zai ƙare a kai.
Yeah.
Ummu, duk wannan abin da aka ita ta haddasa shi. Kun lura da Ummu ita ta haddasa.
Ni lokacin da na gan shi ma, kina ji, lokacin da na gan shi ma bai ma fara 90 days
So take
Bebe bata ma yi niyan ta yi magana ba, Ummu ta dinga assasa maganar nan sai da Bebe ta faɗi komai.
fiancé ba.
Eh, so take kowa tashi ta dame.
To yanzu kin ga shi ne take ma Amret ita ma.
Kina ji ma Ummu? Ni kan ma suri kan da na gan shi ma bai ma fara 90 days fiancé ba gaskiya.
Wallahi ba abin da ke asasawa.
Dan da na zo na gan shi a 90 days fiancé ne na tuna cewa mun taɓa haɗuwa.
So take ta haɗa mun koko da giya.
Ashe an daɗe.
Okay.
Yeah.
Okay. Ba damuwa Amra.
To yanzu dai duk ma wacce ya yi soyayya da ita, idan ma yanzu ne,
Ki ce da ne.
Idan ma da ne, idan ma
In ma suna kai still dai ba za ki give up ba.
Ai ko suna nan rututtu.
In ma har yanzu suna kan soyayyan ba za ki give up ba. Ehe, kowa tashi ta fice shi ake cewa ko me.
Idan ma duka 'yan matan Kaduna za su yi layi, idan ma na Abuja da Kano za su yi layi da na Sokoto.
Sai dai kina son abinki.
Banda Abuja. A Kaduna.
Abin miki abinki.
To, abin mini abuna.
An bar miki kayanki.
Abin mini kayana.
Ɗauka
Oh my God.
An bar miki kayanki.
Kin san Ummu da ta fito 'yar jarida ba ƙaramin bura uba za a yi ba.
Amma kin san me ko? Kina ji Aisha, ni ko?
Kenan ai.
Normal ne. Kin gane? As a celebrity daman dole ne ai mata za su bi shi. Dole ne wannan confirm zai bi mata, mata za su bi shi.
Celebrity ce, maza na bi na. To kin ga mata su bi shi, maza su bi ni. Maza su bi ni, mata su bi shi. Shikenan.
An raba.
An raba. Maza su bi ni, mata su bi shi.
One one.
But they don't take it personal o. Normal ne.
A'a, to ba shi yasa nace miki maza su bi ni ba, mata su bi shi.
Kadda a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku kuma hakan na da matuƙar muhimmanci. Mun gode.